الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 165 a bitar littafin Al'adab al-Mufrad da muke gabatarwa, wato littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisi na 748, wato shafi na 244 kenan, zuwa hadisi na 752 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan fatan a samu lada a cikin ayyuka na ƙwarai. Musulmi ya riƙa fatan ya samu lada a cikin ayyukansa waɗanda suka dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi babi na 318, shine babu nafaqatir rajuli ala ahlihi, babi akan ɗawainiyar mutum ga iyalinsa. Idan aka ce an nafaqatu, ana nufin ɗawainiya, ba ciyarwa kawai ba. Mutum ya yi ɗawainiya ga matarsa, wanda shi ake kira an nafaqatu. حدثنا حجاج بن منهال البصري قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا حماد بن زيد الأزدي عن أيوب السختياني، سنس أبو بكر بن أبي تميمة كيسان العنبري، amma ya fi shahara da Ayyuba Sakhtiyani, wanda idan aka ce Ayyuba kawai wato ana nufin wannan malami, Allah ya masa rahma. An Abi Qilabata, ya karbo hadisi daga Abu Qilaba, sunansa Abdullah bin Zaid al-Jarmi, an Abi Asma ar-Rahabi ad-Dimashqi, an Sauban. Wato hadisin Sauban, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Sauban ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min afdali dinarin anfaqahu ar-rajulu ala iyalihi. Lallai daga cikin mafi falalar sulalla da mutum ya batar, wato akwai sulallan da mutum ya batar wa iyalinsa. Daga cikin mafi falala na sulallan zinari su ake kira addina, sulan zinari. Wato daga mafi falala na dukiyar da mutum ya batar a rayuwarsa, To akwai dukiyar da mutum ya kashe ma iyalinsa, wanda ya nuna cewa ɗawainiya ga iyali yana da matsayi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dinarun anfaqahu ala ashabihi fi sabilillah, da kuma sulan zinari da mutum ya batar ma abokan tafiyarsa yaƙi a hanyar Allah. Mutum ya ɗauki dukiya ya taimaka da ita wajen jihadi, ta wajen taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinarun anfaqahu ala dabbatihi fi sabilillah, da sulan zinari da mutum ya batar da shi ta wajen kulawa da dabbar da yake hawa a tafi yaƙi a hanyar Allah. Wato waɗannan kuɗaɗe da mutum ya batar su ne kuɗaɗe mafi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dukiyar da mutum ya batar saboda ɗawainiyar iyalinsa, dukiyar da mutum ya batar saboda hidima ga mayaka masu ƙoƙarin taimakon addinin Allah, da dukiyar da mutum ya batar ta wajen kulawa da abin hawansa wanda yake tafiya jihadi. To muhimmin abu a nan shine wanda shi yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin, ya ce qala Abu Qilaba, sai Abu Qilaba shine Abdullah bin Zaid al-Jarmi wanda ya karanta hadisin, shi ya karbo hadisin daga Abu Asma ar-Rahbi ad-Dimashqi. Sai ya ce wa bada'a bil iyal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da iyalai, wato shine abin lura. An yi magana akan dukiyar da aka batar ta wajen ciyar da iyali, da wanda aka batar ta wajen kulawa da almujahidun, da wanda aka batar saboda kulawa da dukiyar dabbar da ake hawa a tafi yaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da dukiyar da aka batar ta wajen kulawa da iyali, wato abin lura kenan. Sai ya ce wa ayyu rajulin a'zamu ajran, wani mutum ne ladansa ya fi girma, min rajulin yunfiqu ala iyalin sigar, fiye da mutumin da yake ɗawainiya ga iyalansa ƙanana yara, hatta yughniyahumullahu azza wa jalla, har dai Allah ya wadata su, har dai su girma su kosa su iya riƙe kawunansu. Wato ashe kulawa da kake da yaranka wata hidima kake mai lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu fadlin nafaqati ala al-iyal wal mamluki wa ismi man bayya'ahum aw habasa nafaqatahum anhum. Wanda a sharhin hadisin al-Imam an-Nawawi, juz'i na 7 shafi na 67, sharhu Sahih Muslim, ya ce maqsudul babi, abin da wannan babi yake karantar da manufarsa, al-hafu ala nafaqati ala al-iyal, wato shine ana kwadaitar da mu wato mu riƙa kulawa da ɗawainiyar iyalanmu, shine ainihin makasudin wannan babi. Abinda hadisin yake karantar da mu, mu kula da ɗawainiyar iyalanmu, wa bayanu ibami thawabi fihi, da kuma bayani game da lada mai girma game da kulawa da iyalai. Li'anna minhum man tajibu nafaqatuhu bil qaraba, daga cikin iyalanka akwai waɗanda ciyar da su ya zama dole saboda suna da kusanci da kai. Wa minhum man takunu manduba, daga cikin iyalai akwai wanda ciyar da shi ya zama mustahabi. Wa takunu sadaqa, yana kasancewa sadaka idan mutum ya taimaka masa. Wasilatun kuma yana zama sada zumunci, kamar kaninka, kamar wanka, kamar dangi, baffanni da kawunai. Wa minhum man takunu wajiba, akwai daga cikin iyalanka wanda ciyar da su yana zama dole, wajibi ne. Bi milkin nikahi, saboda aure ya haɗa ka da mace, ciyar da wannan mata dole ne. Wa milkin yamini, ko wannan mutumin bawa ne, tunda ka mallake shi to dole ka ciyar da shi. Wa hadha kulluhu fadilun mahsusun alayhi, waɗannan gaba ɗaya ɗawainiyar gare su su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana. Wato ba matarka kawai ba, duk wani wanda ke ƙarƙashin ka wanda kake kulawa da shi, idan ka yi ɗawainiya gare shi, wato ka yi ɗawainiyar da tafi daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa afdalu min sadaqati tatawwu, ya fi falala akan sadaka da zaka bayar ta nafila. Ka ba da sadaka ga wani talaka, ladarka bata kai ta wanda ka ciyar da iyalanka ba ko ka taimaka ma 'yan uwanka. Saboda haka yasa a riwaya ta Ibnu Abi Shayba na hadisin Sauban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamuha ajran Alladhi anfaqtahu ala ahlika. Kaga a nan ya fito da amsa a fili. A'zamuha ajran, daga cikin ɗawainiyar da aka lissafa ɗin nan na dukiya, ɗawainiyar da ladanta ya fi yawa, wato ita ce ɗawainiyar da aka yi ma iyali. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da baya bukatan bayanin wani malami. Manzo Allah kai tsaye faɗi wannan, ma'a annahu zakara qablahu. Kuma al-Imam an-Nawawi ya ce kai la'akari da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada ɗawainiyar iyali da annafaqatu fi sabilillah, ɗawainiya da aka yi saboda ta hanyar yaƙi, wa fil itqi wa sadaqa, da ɗawainiyar da aka yi ta wajen ‘yanta bayi. A wata riwaya ta zo da hakan, duk wata sadaka da kai ana rinjayar da ɗawainiyar da kai ma iyali ala haza kulli, yana kansu gaba ɗayansu, wanda ya nuna cewar kulawa da iyalinka yana gaba da taimakon addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Annabi da kansa ya faɗa. Wa zadahu ta'kidan, musamman saboda wani hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah bin Amr, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yahbisa amman yamliku qutahu. Zunubi ya ishi mutumin da ya riƙe abincin iyalansa bai ba su ba. Manzon Allah ya faɗi wannan. Zunubi ya ishi mutumin da ya riƙe abincin iyalansa bai ba su abin da za su ci ba. Wato wannan zunubi ya ishi mutum ya shiga wuta ko da bai tashi da wasu zunubai ba. Hadisin yana Sahihu Muslim a babi guda, babi guda al-Imam Muslim ya kawo da wannan hadisi na muka karanta na Sabban da kuma hadisin Abdullah bin Amr, wanda asali labarin wani tabi'i da ake kiransa Jabir al-Hayawani, ya ce kuntu inda Abdullah bin Umar bin Amr, yana tare da Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr sahabi ne. Faqadima alaihi Qahraman min ash-Sham, sai ga wani wanda Abdullah bin Amr ya danka masa ɗawainiyar iyalansa, ya ɗauke shi, shi yake kulawa da iyalansa, yana ba shi kuɗi. Sai gashi ya taho. Lokacin da ya taho, wa kad baqiyat laylatan min Ramadan, saura kwanaki 2 wata Ramadan ya tsaya, ya baro Sham ya taho Misra. Abdullah bin Amr ya ce hal tarakta inda ahli ma yakfihim? Kafin ka zo, shin ka bar ma iyalai na abincin da zai wadata su? Gashi za a shiga watan Ramadan. Kala, sai shi wannan mai kulawa da ɗawainiyar iyalan Abdullah bin Amr ya ce kad taraktu indahum nafaqa, lallai na bar musu gwargwadon abin da za su yi ɗawainiya da shi. Sai Abdullah bin Amr ya gane bai ba da amsa cikakkiya ba. Ka bar musu abin da zai ishe su? Sai ya ce na bar musu abin da za su yi ɗawainiya da shi. Kaga bai nuna zai ishe su ba. Shine sai ya ce masa azamtu alayka lama raja'ta, wato na yi azama dole sai ka koma. Fatarakta lahum ma yakfihi, ka ba ma iyalai na abin da zai wadace su na abinci kafin ka dawo. Yace saboda na ji manzon Allah yana cewa kafa bil mar'i isman an yubayyi'a man ya'ul, laifi ya ishi mutumin da ya tauye waɗanda suke ƙarƙashinsa, waɗanda yake kulawa da su, ya tauye musu abinci bai ba su ba. Hadisin yana Sunan Nasa'i, riwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman an yubayyi'a man yaqutu, laifi ya ishi mutumin da ya tauye hakkin waɗanda yake ciyar da su. Hadisin Abdullah bin Amr ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, yana babu silatir rahim, hadisi na 1485. Kaga wannan ya nuna muhimmancin ciyar da iyali da kulawa da su, wanda idan aka ce iyali, al-Imam Nawawi ya ce ba matanka kadai ba, da ‘'ya'yanka da matarka da duk wanda ke ƙarƙashinka, ka riƙa ɗawainiya gare su. Wannan ɗawainiyar da kake ta fi ɗawainiyar da kai na hidimar addinin Allah. Allah ka samu iya. Hadisi na gaba. حدثنا حجاج بن منهال البصري قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي قال أخبرني عدي بن ثابت الأنصاري، يتي عدي بن ثابت الأنصاري يا باش الأباري، قال سمعت عبد الله بن يزيد الخطمي، يتي يا عبد الله بن يزيد الخطمي وند كاكنسني، يحدث عن أبي مسعود البدري، Yana ba da labari game da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Mas'ud al-Badri, sunansa Uqbatu bin Amr al-Ansari. An annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Mas'ud al-Badri ya karbo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, wato Annabi ya ce, man anfaqa nafaqatan ala ahlihi, wanda ya batar da wata ɗawainiya ga iyalansa, wa huwa yahtasibuha, in dai yana tsammanin ya samu lada, kanat lahu sadaqa, to wannan ɗawainiyar tana zama sadaka gare shi. Hadisin yana al-Jami'u Sahih, wato Sahih Bukhari, yana kitabun nafaqat, babu fadli nafaqati ala al-ahl, yana Sahih Muslim kitabuz zakati, babu fadli nafaqati wa sadaqa ala al-aqrabin. Al-Imam at-Tirmidhi da al-Imam an-Nasa'i duk sun ruwaito hadisin, hadisin muttafaqun alayh. Kuma ashabu sunan sun kawo shi, yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 402, da Silsilatu Sahiha hadisi na 729, da kuma hadisi na 982. Wannan hadisin yana da wani abu muhimmi da al-Imam Bukhari yake so mu gane, wanda shine makasudin yin babin nan, shine makasudin darasi da muke a yau. Ka riƙa fatan ka samu lada akan abin da kake aikatawa, saboda wannan hadisin na manzon Allah, man anfaqa nafaqatan ala ahlihi, wanda ya batar da wata ɗawainiya ga iyalansa, wa huwa yahtasibuha, alhali yana fatan ya samu lada, alhali yana fatar ya samu lada. Kaga ba wai kai ce fa ne ka samu iyali ka kula da su, a yi musu dinki, a ba su duk abin da suke buƙata, ba wai kadai hakan ya isa ka samu lada ba. Manzon Allah ya yi sharadi, ya ce wa huwa yahtasibuha, idan mutum ya yi hakan yana fatan ya samu lada, kanat lahu sadaqa, to wannan ɗawainiyar da yayi tana zama sadaka gare shi. Me ake nufi da al-ihtisab? Wanda kalmar ita ce da ta zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yahtasibuha, asalin kalmar wato ta fito daga al-ihtisab. Idan ka nemi fassarar wannan kalma a salaf, kamar misali al-Imam al-Jazari a littafin an-Nihayat fi Garib al-Hadith, a juz'i na farko shafin 382, ya ce al-ihtisab min al-hasab. Asali kalma ta al-ihtisab daga kalma ta al-hasab ake, wato lissafi. Idan Annabi ya ce wa huwa yahtasibuha, kayi ɗawainiya ga iyalanka, kana lissafin lada akan abin da kai, kal i'tidad min al-addi, wa inna ma qila liman yanwi bi amalihi wajha Allah ihtasib. Idan kana aikata wani aiki domin ka samu yardan Allah, to sai a ce ihtasib, kai tsammanin ka samu lada din, li'anna lahu hina idin an ya'tadda amalahu, wato ya riƙa lissafi da wannan aikin da yake yi. Fa ju'ila fi hali mubasharati al-fi'l ka'annahu mu'taddun bihi, wato a lokacin da kake wani aiki ka riƙa lissafi da wannan aikin cikin ayyukan lada waɗanda za ka samu a kiyama. Kar domin da yawa muna ciyar da iyalanmu ne kawai saboda al'ada, ai saboda shi yana da mata yana ciyar da ita, amma baya tuna maransa cewar wannan ɗawainiyar da yake ma iyali akwai lada a kai. Ka tuna ma kanka a lokacin da za ka yi cefane, ka tuna ma kanka wannan ciyar da iyalan ibada ce, saboda haka ina fatan wannan cefane na yau Allah ya bani lada a kai. Shine abin da manzon Allah yake faɗa. Idan mutum yana wannan tunani, to zai yi wuya ya nemo haram ya ba mu iyalansa, saboda ai ka sani inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba. In dai kana fatan ka samu lada akan wani aiki, to ai ba za ka yi shi na haramun ba, dole za ka yi aiki ne wanda za ka samu lada a kansa. Wannan yana bayanin al-Imam al-Jazari, wato Ibn al-Asir, ya ce duk sa'ilin da za ka aikata wani aiki fi hali mubasharatil fi'li, a lokacin da kake aikata wannan aikin, ka riƙa tunani kana lissafi da wannan aikin cikin ayyukan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada akai, ka annahu mu'taddun bihi, kamar kana kirgawa, tamfar kana ƙirga ga lada kaza na samu yau, gobe ina da kaza, to haka ka riƙa yin wannan. Shine abin da manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A littafin Tuhfatul Ahwazi, tunda hadisin yana Sunan Tirmidhi, Mujallal na 9, shafin 345. Al-hisba ismun min al-ihtisabi, wa huwa al-ihtisabu fil a'mali salihah, wanda sharadi kenan, aikin ƙwarai da kai, ayyuka na ƙwarai da kai su ne waɗanda ake fatan wato ka riƙa tsammanin za ka samu lada a kansu. Haka nan kuma ba wai ayyuka na ƙwarai ba, wa indal makruhati, hatta wani abu mara kyau in ya same ka, idan wani abu mara kyau ya auku gare ka, kai fatan ka samu lada a kansa shi ma. Amma mutuwa, kai fatan ka samu lada. Ka yi tuntuɓe, kai fatan ka samu lada. Labari mara kyau ya same ka, kai fatar ka samu lada. Duk wani abu da ya same ka a rayuwa, ka riƙa fatar ka samu lada a kansa. Wannan shi ake nufi da alhisba, ko a ce mar al-ihtisab. Huwa al-bidaru ila talab al-ajri wa tahsilihi, shine take mutum yayi fatar ya samu lada, ya nemi ladan a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta wace hanya? Bi taslimi. Idan wata musiba ce ta same ka, sai ka miƙa wuya ga hukuncin Allah. Da zaran wani abu mara kyau ya same ka, ka sani cewa ba abin da zai same ka face da kaddaran Allah, wanda yana ƙarƙashin imani da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Saboda ka da abu mara kyau ya same ka, sai kai fatan ka samu lada akai. Wa sabr, kuma ka ɗau haƙuri, domin matuƙar ba kai haƙuri ba, to baka samu wannan ladan, wanda ya zo cikin bayanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa bi istimali anwa'il birri wal qiyam biha ala al-wajh al-marsum fiha talaban lis-sawabi al-marju fiha. Haka Ibnu Hajar shi ma ya faɗa a sharhin wannan hadisin, tunda mun ce hadisin muka karanta yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Sharhin al-Imam Bukhari, sharhin Sahihul Bukhari na Ibnu Hajar, mujallal na 9, shafin 406, ya ce al-murad bil ihtisab, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa man anfaqa nafaqatan ala ahlihi wa huwa yahtasibuha, wanda ya batar da wata ɗawainiya, ya batar da dukiya saboda kulawa da iyalansa, sai Annabi ya ce kuma yana fatar ya samu lada, yana lissafi da wannan aiki na cikin ayyukan lada. Me ake nufi? Ibnu Hajar ya ce alqasdu ila talabil ajr, ka riƙa kulla niyyar kana neman lada akai. Saboda haka duk sa'ilin da zaka dinka ma iyali tufafi, ka kulla niyya wannan tufafin akwai lada akai. Duk sa'ilin da zaka yi cefane ka ciyar da iyali, ka kulla niyya wannan ciyarwar da kake akwai lada akai. Kuma akwai sharadi nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan ya gwada cewar wanda bai yi hakan ba to ba shi da lada. Su kaga kenan kai kulla niyyar ka samu ladan sharadi ne na samun lada akai. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam an-Nawawi, shi kuma da yake sharhin Sahih Muslim, sharhin wannan hadisi, yana juz'i na 7, shafi na 93. Yace fihi bayanu anna al-murad bis sadaqa wan nafaqati al-mutlaqa fi baqi al-ahadith idha ihtasabaha. Wato duk wata ɗawainiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan ta, ɗawainiyar dukiya, sadaka ce, ciyar da iyali ne, ko menene sharadinsa, idza ihtasabaha, sai kai fatan ka samu lada. Ma'anahu arada biha wajh Allah, kana nufin wato wannan ciyar da iyali da kake, kana fatan ka dace wato cikin waɗanda za su dace da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar kiyama. Fala yadkhulu fihi man anfaqaha zahilan. Al-Imam an-Nawawi ya ce saboda haka wanda ya ciyar da iyali hankalinsa baya tunanin ya samu lada, ba shi da lada. Kaga kenan akwai hadari. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce idza tasabaha. Kuma galibi zaka samu ɗawainiyar da muke wa iyalanmu muna yin sa ne bisa al'ada. Ai ni ina da mata, don haka ina ciyar da ita. Ba ka kullawa a ranka cewa wannan ɗawainiyar da kake ibada ce, kana fatan ka samu lada a kai. Wannan niyyar ita ce ake nema a wurinka. Saboda haka ya ce fala yadkhulu fihi man anfaqa zahilan walakin yadkhulu al-muqtasid. Wanda kawai yake samun lada shine wanda ya fatan ya samu lada akan ɗawainiyar da yake ma iyali. Sai ya ce to yaya ake fatar a samu lada? Tariqul ihtisab, hanyar da ake bi a samu lada, a yi tsammanin lada akan ayyuka, an ya tazakkara annahu yajibu alaihi al-infaq ala zawja wa atfali auladihi. Duk sa'ilin da zaka ciyar da iyali, ka riƙa tuna cewa Allah shi ya wajabta maka ciyar da iyali.
Shi ko Allah idan ya wajabta ma bawa wani abu, to akwai lada a kai. Saboda haka kana tsaye da wajibi da Allah ya dora ma, kuma kana fatar ka samu ladan da Allah ke ba mu waɗanda suka yi wannan. Haka nan yaranka ƙanana, duk abin da kake musu ya zamanto akwai tsammanin lada da ke zuciyarka. Ba wai al-Imam Nawawi kadai ba, ba wai Ibn Hajar kawai ba, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya bayyana wannan cikin littafin sa Uddatu Sabirin, wanda ya rubuta littafin musamman saboda bayani akan ire-iren waɗannan ayyuka, abinda zai same ka mara kyau kai fatar ka samu lada akai. Akwai malamin da ake kiransa Al-Muhallab bin Ahmad Al-Andalusi, ya rasu a hijira ta 435, shekararsa 1006. Yana cikin farkon waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, kamar yadda bayanin sai zo cikin Fathul Bari. Ibn Hajar ya kawo maganar sa mujallal 9 shafin 406. Yace in ka lura da hadisin nan, shi wannan malami yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anfaqa nafaqatan ala ahlihi, wanda ya batar da wata ɗawainiya ga iyalansa, wa huwa yahtasibuha, alhali yana tsammanin lada akan wannan ɗawainiyar da yayi, kanat lahu sadaka, wannan ɗawainiyar tana zama sadaka gare shi. Yace to karka ɗauka wai ɗawainiya ga iyali ba wajibi bane, la, wajibi ne. Ɗawainiya ga iyali wajibi ne, ka ciyar da matanka, ka ciyar da 'ya'yanka, waɗannan wajibai ne. Annafaqatu alal ahli wajibatun bil ijma', duk malaman sunna sun yarda cewa ciyar da matarka dole ne. Saboda haka in ma baka yi ba aure yana mutuwa, saboda yana cikin abin da dolan ka ne ka yi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi shar'anta. Saboda haka ciyar da iyali wajibi ne. Amma me yasa annabi ya ce kanat lahu sadaka? Ciyar da iyalin yana zama sadaka gare shi. Gashi kuma ciyar da iyali wajibi ne, amma idan kayi abin da kayin yana zama sadaka gare ka. Sai malamin ya ce wannan hikima ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, khashyata an yadhunnu anna qiyamahum bil wajib la ajra lahum fihi. Wato saboda mutane suna ciyar da iyalan sai suka ɗauka ai kulawa da iyalanka babu lada. Kuma har yanzu mutane suna da wannan tunani. Zaka ga mutum ya ɗauki kuɗi mai yawa ya kai sadaka waje, ya ba ma wani sadaka, amma matarsa ba ta da ko naira 10. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci mutane su sun ɗauka idan ka kai ɗawainiya ga iyalinka ba ka samun ladar sadaka, saboda ka sai ka ɗauki wannan abin ka kai waje kafin za ka samu lada a kai. Shi ya sa manzon Allah ya ce idan kai ma iyalinka kana samun ladar sadaka, amma ba wai ciyar da iyalin naka ba wajibi ba ne, la, wajibi ne. Kaga kenan baya ga cewar ciyar da iyalin wajibi ne, sannan kuma idan kayi akwai ladar sadaka, ladar kuma mafi girma akan duk wani aikin lada da zaka yi in dai da dukiya ne. Wa kad arafu ma fi sadaqati min al-ajr, sahabbai sun riga sun san ladan da Allah ya aje ma wanda ya ba da sadaka, sun riga sun sani, amma su sun ɗauka aika ciyar da iyalinka wannan ba a lissafin sadaka akai. Fa arrafahum annaha lahum sadaqa, shine manzo Allah yake sanar da sahabbai ai iyalan na kuma da kuke ciyar da su kuna samun ladan sadaka akai, kar ku ɗauka sadaka sai ka kai ta waje zaka samu lada. Wato abin da yasa annabi ya faɗi wannan, hatta la yukhrijuha ila ghairi ahli, wato kada ma mutum ya ɗauki dukiyarsa ya fitar waje illa ba'da an yakfuhum, sai bayan ka wadatar da gida. Kaga annabi ya karantar da mu kada mu zama inuwar giginya, waɗanda ke kusa da kai ba su mori dukiyarka ba, sai wanda ke nesa zai mori dukiyarka. Wani kuma yana yi ne saboda fatan ya samu lada, sai yana ganin na jikinsa ɗin nan in ya musu ma ba lada. Shine manzo Allah yake la, na jikinkan nan ɗawainiyarka gare su ladan ta fi yawa ma akan waɗanda zaka kai wa nesa. Wato targhiban lahum fi taqdimi sadaqa alwajiba qabla sadaqati tatawwu. Saboda haka idan aka ce ciyar da iyalai kanat lahu sadaka, yana zama sadaka ga mutum, wato sadaka na wajibi, ba wai sadaka na tatawwu'i ba. Idan ka ɗauki dukiyarka ka kai waje ka bayar sadaka, wannan sadaka ce da ake kira at-tatawwu. Amma idan ka ba da sadaka ga iyalanka, wannan sadaka ce da ake kira alwajiba, saboda ciyar da su dole ne.
Saboda haka wato Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika ya shiryar da mu ga abin da zai zama to mafi alkhairi ga rayuwar mu. Domin da yawa zaka ga mutane matansu, mutum ne da wadata amma matarsa na cikin wani hali. Allah ka tsare mu. Yana da wadatar amma ba zai mata komai ba sai ta kai ga sata. Inda a ce mun koma ga sunnar Manzon Allah, tuni Annabi ya mana bayani, ka kula da matarka, kuma Annabi ya ce ɗawainiyar gaba ɗaya. Saboda haka ba abincinta kawai ba ne, ka taimaka mata, ka duk wanda ke jikinka ka masa da ɗanka. Wannan abin da kake yi kana samun lada mafi girma na ladan da ake bayarwa waɗanda suka ba da sadaka. Haka nan al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn al-Munayyir, akan ce masa Ibn al-Munir, ya rasu a hijira ta 683, shekara 758 da suka wuce. Allah ya masa rahama. Shi ma yana cikin waɗanda suka yi sharhin hadisi, yana cewa tasmiyatun nafaqati sadaqa min jinsi tasmiyati sadaqi nihla. Yace abin da zai gwada maka cewa kalmar sadaka ba wai tana nufin nafila ba ta ɗau'i la. Kamar misali ne da Allah ya faɗa a suratul Nisa'i, Allah ya kira sadaki da sunan kyauta. Sadaki ko ba kyauta ba ne? Duk malamai suna sun ittifaki sadaki wajibi ne. Amma kuma duk da haka sai Allah ya ce wa atun nisa saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu. Sai Allah maɗaukaki ya ce nihla a matsayin kyauta. Allah ya kira shi kyauta, alhali kuma ba wai matsayin kyauta yake ba, la. Wato falamma kana ihtiyajul mar'a ila rajuli ka ihtiyajihi ilaiha. Anan sai malamin ya ce dalili saboda asali idan ka dubi sha'awa, wato zaman mutum da mace, mutum ya yi aure tsakanin shi da matarsa babu wani wanda yake da falala sama da wani asali, saboda yanda yake biya mata buƙata haka take biya masa buƙata. In ta sashin sha'awa ne, wala hunna mislu allazi alaihinna, abin da maza suka samu mata sun samu. Fil lazzati wat ta'nisi wat tahsini wa talabil waladi, ta wajen cire sha'awa na jima'i, mace ta biya buƙatar namiji, namiji ma ya biya buƙatar mace. Na biyu, ta wajen ɗebe kewa, mutum ya zauna da wani maimakon ya zauna zaman kadaici, yanda ya ɗebe kewa da ita, ita ma ta ɗebe kewa da shi. Wa tahsin, yanda ta tsare mar al'aurarsa daga zina, shi ma ya tsare mata al'aurarta daga zina. Wa talabil waladi, yanda yake neman ɗa ta hanyar ta, haka ita ma take neman ɗa ta hanyarsa. To ta ina ne za a ce maza sun fi moran zama da mata? Kana aslu, saboda haka in ka dubi ta sashin moriyar aure, asali annahu la yajibu laha alaihi shay, mace ba ta buƙatar ba ta komi, saboda duk abin da namiji ya mora ita ma ta mora. Saboda haka inda zaka dubi asali na zaman auren, ba abin da mata take buƙatar a bata, illa anna Allah khassa ar-rajul bil fadli ala al-mar'a, illa kawai Allah ya keɓe namiji ya bashi fifiko akan mace, saboda shi zai riƙa kulawa da ita, yani bil qiyam alaiha wa rafa'ahu alaiha bidhalika daraja. Allah ya ɗaukaka maza a sama da mata da daraja guda. Fa min samma jaza itlaqun nihla ala sadaqi. Saboda haka yasa Allah sai ya kira sadaki da cewar kyauta, dan ya mai da hankulan mu mutuna, kada mace ta riƙa tunanin ai ta amfani mijinta, la, shi ma ya amfane ta. Duk abin da mijinta ya mora ita ma ta mora. Saboda haka kar ta riƙa ganin kamar ita ke taimakon wannan mijin. Shine yasa Allah ya ce ku ba wa mata sadakin su a matsayin kyauta. Kaga hikima ce wato da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta wajen wannan magana din. Amma shi kansa sadaki ba wai kyauta ba ne. Sannan kuma sai Annabi ya kira ciyar da iyali a matsayin sadaka, alhali ciyar da iyali wajibi ne. Me yasa Annabi ya kira ciyar da iyali a matsayin sadaka? Saboda mutane ba su tunanin suna samun lada idan suna ciyar da iyalansu. Tunaninsu shine sai ka ɗauki dukiyarka ka kai waje kafin za ka samu lada. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anfaqa nafaqatan ala ahlihi wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Duk wanda yayi wata ɗawainiya ga iyalansa, idan dai yana fatar ya samu lada, to wannan ɗawainiyar tana zama sadaka gare shi.
Wato ɗawainiyar da kai ma iyalinka kana samun ladan sadaka a kai, ba wai sai ka ɗauki dukiyar ka kai waje ba, kuma ba wai an hana ka ba da dukiyar ka sadaka ta waje ba ne, a'a. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mu akan mu wadata gida kafin waje, mu wadata na jikinmu kafin na nesa. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Wato akwai misali a nan wanda ke nuna cewa hatta abu mara kyau in ya same ka, kai fatan ka samu lada a kai. Labarin Ummu Salama, Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta karanta hadisin mijinta, asalin mijinta na fari kafin manzon Allah shine Abu Salama. Abu Salama wato sunansa Abdullah bin Abdul Asad al-Makhzumi. Asali dan uwan Annabi ne ta sashin reno, saboda sun sha nono ɗaya, sun sha mama ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa ake cewa akuhu min ar-rada'a. Kuma baya ga haka dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mahaifiyar Abu Salama, mijin Ummu Salama, mahaifiyarsa sunanta Barratu bintu Abdul Muttalib, yar baban manzon Allah ce, yar baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ake kira Barratu, ita ce mahaifiyar Abu Salama. Kaga kenan Abu Salama yana kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sha nono ɗaya, sun sha mama ɗaya, sannan kuma dan baban, dan wato babarsa ne, babansa wato yar mahaifinsa ita ce Barra bintu Abdul Muttalib. Saboda haka suna da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya ga cewar yana cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara karɓan musulunci. Ya halarci yaƙin Badar. To cikin ikon Allah ya rasu Annabi yana da rai, wato manzon Allah yana da rai a lokacin da Allah ya karɓi ransa Abu Salama a watan Jumadal Akhira, hijira tana shekara ta 4, bayan an yi yaƙin Uhud, Allah ya karɓi ransa. A lokacin da ya rasu, bayan rasuwarsa shine manzon Allah ya auri matarsa, ita ce Ummu Salama. To akwai hadisin da ita Ummu Salama ta ruwaito daga mijin nata Abu Salama. Ranar ya taho gida ya ce mata ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idza asaba ahadakum musiba, idan musiba ta samu ɗayan ku, falyaqul, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya koya masa habai, ya dawo gida yana gaya wa matarsa, wanda shine abin da ya kamata. Idan kana da wata fahimta na sunna, kar ta tsaya maka, ka isar da wannan sunna ga iyalanka. Abu Salama ya zo yana gaya wa matarsa, ita ce Ummu Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musiba ta samu ɗayan mu, to ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka ce inna lillahi milkan wa khalqan, kana nufin mu na Allah ne ta wajen halitta da mallaka. In ka dubi jikinka gaba ɗaya babu naka, kyauta ce Allah ya baka, komai muninka. Domin munin da kake ganin kana da shi din ba mai halittar irinsa. Allah shi ya kera komi. Ba ka tuna ranar da kai kanka kunne ko? Ranar kaza ne kunne saboda na koya wajen wani na ga yayi irinsa. Babu wanda ke tuna ga ranar da yayi kansa. Saboda haka mun sani akwai wanda yayi mu, akwai wanda ya halicce ka. Saboda haka in ka ce inna lillahi, wato kana nufin gaba ɗaya kai na Allah ne, halittar na Allah ne, mallakan na Allah ne. Wanda wannan dalili yasa malamai suka ce ba ka da ikon ka yi wasiyar a ɗauki jikinka a yi wani abu da shi bayan ka mutu, saboda ba jikinka ba ne, na Allah ne. Ba ka da ikon haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mallakan Allah ne, halittar Allah ne, kuma mun tabbata dama za mu koma ga Allah. Wato shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-istirja, sai ka ce Allahumma indaka ahtasibu musibati. Manzon Allah ya koya musu. Sai ka ce ya Allah, ina lissafin in samu lada akan musibar da ta same ni ɗin nan. Ina lissafin in samu lada a wajenka ta dalilin wannan musiba da ta same ni. Kaga kenan kamar yadda manzon Allah ya ce hidimar da kai ma iyali kayi lissafin ka samu lada akai, musiba idan ta same ka kayi lissafin samun lada akai, kai tsammanin za ka samu lada akai. Annabi ya gaya musu, ya zo yana gaya mu Ummu Salama. Sannan sai ka ce fa ajirni fiha Ya Allah, ka bani lada akan musibar da ta same ni, wa abdilni minha khairan, kuma Allah ka canza min da mafi alkhairi da wannan musiba da ta same ni. Ummu Salama ta ce mijinta ya dawo gida ya koya mata wannan hadisi wanda ya ji a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan musiba ta samu musulmi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ƙara da addu'a, Allahumma indaka ahtasibu musibati, ko indaka ihtasabtu musibati, fa ajirni fiha wa abdilni minha khaira. Ya Allah, a wajenka nake tsammanin in samu ladar musibar da ta same ni. Hatta musibu da ke aukuwa gare mu, mu riƙa tunani, mu riƙa fatar mu samu lada a kai. Saboda haka ka bani lada akan wannan musiba, kuma ka canza min da abin da ya fi musibar alkhairi. Idan aka ce musiba, duk abin da ya auku gare ka wanda baka so ba. Saboda haka ta ji hadisi ta riƙe. Su ko sahabbai dama idan sun ji hadisi suna aiki da shi. Allah ka samu iya koyi da su. Falamma tudira Abu Salama, tace yau da gobe sai ga ajali ta samu mijinta. Ajali ya samu mijinta, wato ya kamu da ciwon ajali. Lokacin da ya tabbata ko ya ƙarfafa ma ransa cewar ba zai tashi daga wannan ciwon ba, sai ta ji yana wannan addu'an. Kaga yana aiki da wannan hadisi da manzon Allah ya koya musu. Sai ya ce Allahumma khuluf fi ahli khairan minni. Ka duba alkhairin wannan bawan Allah. Maimakon ya ce ya Allah, ka canza min wasu iyalai fiye da nawa iyalin, sai ya ma iyalan nasa addu'a ba shi kansa ba, saboda fatan alkhairi ga wani. Ya ce Allahumma akhluf fi ahli khairun minni, Allahumma akhluf fi ahli khairan minni, ya Allah ka canza ma iyalaina su samu wanda ya fi ni. Ya yi fatan ya samu lada, ya ce kuma iyalan nasa Allah ya canza musu ya ba su wanda ya fi shi. Falamma qubida, lokacin da Allah ya karɓi ransa, ita Ummu Salama ita ma sai ta ce, sai ta yi aiki da hadisi, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce inda Allahi ihtasabtu musibati, a wurin Allah nake tsammanin in samu ladar musibata, fa ajurni fiha, ya Allah ka bani lada akan wannan musiba. Ya yi aiki da hadisin, ta yi aiki da hadisin, wanda hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi hadisi na 3511 da sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 3309. Me ya faru? Fatazawwaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu bi zawjatihi Ummi Salama. Sai gashi Allah ya canza mu Ummu Salama, ya ba ta miji wanda ya hinata, ya ba ta miji wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan ya tabbatar da kamar yadda annabi ya ba mu misali ta sashin wato kulawa da iyali, mu riƙa tsammanin mu samu lada, ta sashin musiba mu riƙa tsammanin mu samu lada. To akwai ma hadisi da ya game bayani gaba ɗaya, hadisin da ya fi waɗannan wato wajen bayani, wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo, yana babu siwak bil asbu', hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la amala liman la niyyata lahu wala ajra liman la hisbata lahu. Manzon Allah ya ce babu aiki ga wanda ba shi da niyya. Duk wanda ya aikata wani aiki babu niyya akai, babu wannan aiki. So niyya ita ce farko da ake dubawa. Sai manzo Allah ya ce kuma babu lada ga wanda bai yi tsammanin ya same ta ba. Babu lada ga wanda bai yi tsammanin ya same ta ba. Kaga ya hada abu biyu a wuri guda. Babu aiki ga wanda bai yi niyya akan wannan aikin ba. Innamal a'malu binniyati. La amala liman la niyyata lahu wa la ajra liman la hisbata lahu. Hadisi yana aljami'u li akhlaqi rawi na al-imam Khatib al-Baghdadi, kuma isnadin hadisin yana da kyau, yana silsilatu sahiha hadisi na 2415 da sahihul jami'i sagir hadisi na 7164. Akwai shawahid da aka samu, misali hadisin Abu Zar al-Ghifari, la ajra illa an hisba wa la amala illa bi niyya, wanda hadisin yana da rauni, yana silsilatu da'ifa hadisi na 3991, wanda wannan ya tabbatar ba za ka samu lada ba sai idan ka yi fatar ka samu lada ɗin. Wannan yana nuna maka Kuskuren mutanen da hatta sallah suna yi ne saboda sun saba. Sallar da kake ka riƙa fatar ka samu lada, alwalarka ka riƙa fatar ka samu lada, wato duk ibadar da kake ka riƙa fatar ka samu lada a kai. Matukar baka yi wannan fatar ba, to babu lada a kai, wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko da yake akwai malamai da suke ganin wannan ya shafi ayyuka wato na kamar al'ada, amma aikin ibada ko da baka yi fatar ka samu lada ba, za ka samu lada a kai, wanda ita ce fahimtar Ibn al-Usaymi. Amma saboda waɗannan hadisai, malamai na ganin la shakka abin da manzon Allah ya faɗa haka din ne, tun daga hadisin da muka karanta, hadisin Abu Mas'udin al-Badri, sannan ga hadisi da muka kawo misalin sa, wato hadisin Ummu Salama, wanda waɗannan hadisai sun tabbatar da duk wani abu da ya same ka a rayuwa ka riƙa fatar ka samu lada, in ka yi fata shine za ka samu lada a kansa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. حديث نقوى. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو رافع إسماعيل بن رافع المدني قال حدثنا محمد بن المنكدر القرشي عن جابر، وهو حديث جابر بن عبد الله صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. قال قال رجل، جابر يتي wani mutum ya ce, ya Rasulallah, indi dinarun, ina da sulan zinari guda ɗaya. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anfiqhu ala nafsika, ka batar ma kanka wannan sulan. Qala, sai ce, indi akhar, ina da wani sulan ya Rasulullah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, anfiqhu ala khadimika, ka batar da shi ma mai yi maka hidima. Aw qala, ko ya ce, ala waladika, ka batar da shi ma danka. Qala, sai ya ce, indi akhar, ina da wani sulan ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce, da'fu fi sabilillah, ka sanya wannan sulan a hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ka sashi a hanyar sadaka, ko misali hidimar masallaci, makaranta da sauransu. Yace wa huwa akhassuha, wannan shine mafi kaskancin su. Wa huwa akhassuha, wannan shine mafi kaskancin su. Wato cikin waɗannan sulalla guda uku da aka yi magana, wato sule na ƙarshe wanda aka ce ka sa a hanyar Allah, wannan shine mafi kaskanci, waɗancan sun fi daraja. Akwai riwaya da ta zo da babu wannan kalma ta wa huwa akhassuha, wato shi yasa malamai suke cewa kalmar tana da rauni, wato iyakar hadisin ba'fu fi sabilillah duna qawlihi ba'fu wa huwa akhassuha, cewa wa huwa akhassuha wannan shine mafi kaskanci, lafazin yana da rauni. Yana Sunan Abi Dawud hadisi na 1484. To wannan hadisin yana nuna mana jerin waɗanda ya kamata ka kula da su, yanda ya kamata ka batar da dukiyar ka, manzon Allah ya karantar da mu yanda ma za ka yi hidima hatta iyalan naka. Kuma wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira, kamar yadda ya zo wannan hadisin da muka karanta na Jabir ne. Akwai hadisin Abu Huraira wanda mun karanta shi a baya, shine hadisin 197. Idan ka dubi littafin nan, hadisin 197, kuma ya zo a littafin Bulugul Maram, Ibn Hajar ya kawo shi, shine hadisin 656. Annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi sadaqati. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a ba da sadaka. Wata rana manzon Allah ya ce ku ba da sadaka. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, indi dinaru, ina da sule ɗaya. Qala, sai manzon Allah ya ce, anfiqhu ala nafsika, ka batar ma ranka wannan sulan, kaga ba a buƙatar wannan sulan naka, kashe ma kanka. Qala, sai ce, indi akhar, ina da wani sule. Qala, sai manzon Allah ya ce, anfiqhu ala zawjika, zawjatika, ka batar da wannan sule ga matarka. Qala, sai ya ce, indi akhar, ina da wani sule. Qala, sai manzon Allah ya ce, anfiqhu ala khadimika, ka batar da wannan sule ga mai maka hidima. Summa anta absaru, sannan kai ne mafi ganin wanda ya dace ka bashi bayan waɗannan. Amma waɗannan bayanan su daki daki saboda wajibi ne, wato hakkin wani yana gaba da wani. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi silatir rahim.
Ya zo da lafazin amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadaqa, manzon Allah yayi umarni a ba da sadaka. Wa qala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya rasulullah indi dinarun, ina da sule ɗaya. Fa qala, sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, kayi makanka sadaka da shi. Kun ga wannan kalma, kayi makanka sadaka da shi. Ya za a yi mutum ya makansa sadaka? Wato ya nuna cewar ka yi ƙoƙari ka samu kuɗi ka je ka sai abinci ka ci ko ka sai ruwa ka sha, wannan abin da kake kana makanka ne sadaka. Amma ya za a iya zama sadaka? Sai ka yi fatar ka samu lada a kai. Wanda shine hikimar da ta sa al-Imam Bukhari ya kawo hadisi. Manzon Allah ya ce ka yi makanka sadaka. Kala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala waladika, ka yi sadaka da wannan sule ga ɗanka. Kala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Kala sai ce tasaddaq bihi ala zawjatika, ka ba da sadakar wannan sule ga matarka. Kala sai au qala zawjika. Kala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, kai sadaka da wannan sule ga mai maka hidima. Kala sai ce indi akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce anta absar, kai ne mafi ganin wanda ya dace ka bashi wannan sule. A nan hadisin da muka karanta zaka ɗauka jerin da ya zo a hadisin shine ya dace a bila. Wannan jerin yana da rauni. Idan da zaka haɗa riwayoyin da suka zo zaka samu na farko shine ka yi kanka sadaka, wanda sadakar na ita ce al-infaqu, wanda ya zo wannan kalmar ta zo cikin riwayoyi kamar riwaya ta Imam Abu Dawud da riwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal wanda muka karanta. Amma a nan kaga manzon Allah ya ce anfiqhu ala nafsika, anfiqhu. A waɗancan riwayoyi ba tasaddaq bihi ala nafsika. Ashe al-infaqu shine as-sadaqa, kayi makanka sadaka da shi, matakin farko kenan. Wannan babu saɓani a kai. Waye ya fi cancanta ka kula da shi a rayuwarka? Kai kanka. Matakin farko wajibi da yake kanka shine ka ciyar da kanka. Na biyu fa, ta inda aka samu sabanin riwayoyin, a wata riwayar an gabatar da yaro kafin matarka. Kamar misali hadisin da muka karanta a nan ba babu maganar matan, ba a kawo matan ba, illa dai an kawo ka yi hidima ga mai maka, ka ba da ka yi ɗawainiyarsa ga mai maka hidima, sannan aka ce ga ɗanka. So amma akasarin riwayoyi ɗin akan zo da imma ka ɓatar da wannan sulan ga yaronka ko kuma ga matarka, ɗayan biyu. Wata riwaya za ta zo matar farko, wata riwayar yaron farko. Shine al-Imam al-Khattabi yana sharhin Ma'alimus Sunan, wato sharhin Sunan Abi Dawud, a juz'i na 2 shafi na 81, ya ce hadha tartibu idza ta'ammaltahu, idan ka dubi jerin mutanen da annabi ya ƙirga, idan ka lura da su, alimta annahu qaddama al-aula fal aula. Manzon Allah ya gabatar da wanda ya fi cancanta, sannan aka kawo wanda ya fi cancanta. Idan ya zama yau ga ka, ga matarka, ga ɗanka, ga mai maka hidima, sannan ga abinci mutum ɗaya ne zai ci, abincin mutum guda ne, kuma duk za ku mutu idan ba a ci abincin nan ba. A bisa ƙa'ida wa ya kamata ya ci abincin? Manzon Allah ya ce kai ne za ka ci, naka ne, saboda kulawa da kanka shine wajibin farko. Kuma wannan ya dace da yanda wato ilimi na kimiyya ya tafi da shi. Saboda misali, idan aka ce yau gobara ta kama, akwai alamar za a halaka. Farko ka yi ƙoƙari ka samar da tsira ma kanka, sannan ka yi ƙoƙarin ceton wani. Idan ba ka yi ƙoƙarin samar da tsira ma kanka ba, sai a yi ɗa kwance, uwa kwance. Saboda haka gwamma kai ka tsiran wasu su halaka akan a ce duka an halaka. Wato shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan. Al-Imam al-Khattabi ya ce Annabi ya gabatar fal aqrab wal aqrab, wanda yafi kusanci da cancantar a kula da shi, sannan aka kawo wanda ke gaba da wannan. Wa huwa annahu amarahu an yabda'a bi nafsihi thumma bi waladihi. Yace da farko ka kula da kanka, na biyu fa ɗanka, li'anna waladahu ka ba'dihi, saboda ɗanka kamar jikinka ne. Tunda an ce ka kula da kanka, to ɗanka shine yake bin baya, saboda kamar tsokan jikinka ne, bisa la'akari da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Fatima wata tsoka ce ta jikinsa.
Kaga ya gwada cewar ɗanka kamar jikinka ne. Saboda haka a nan wanda ke bin bayan ka kula da kanka shine ɗanka. Fa idza bayya'ahu halaka, idan mutum yayi watsi da ɗansa, ɗansa sai halaka. Wa lam yajid man yadubu anhu fil infaqi alayhi, idan ka mutu babu wanda zai kula da ɗanka. Saboda haka yasa ka kula da kanka, sannan na biyu ɗanka. Summa sallasa bi zawja, mutum na uku da ke zama wajibi ka kula da shi a rayuwarka ita ce matarka. Wa akharha anil walad, an fara cewa ka kula da kanka, sai ɗanka, sai matarka, li'annahu idza lam yajid ma yunfiqu alaiha furriqa bainahuma. Ciyar da matarka dole ne, domin idan ka kasa ana kashe aure. Wa kana laha man yamunuha min zawjin aw dhi rahimin, ya'ni tajibu nafaqatuha alayhi. Abinda yasa al-Imam al-Khattabi ya ce abin da yasa aka gabatar da da akan mace, saboda shi da idan ka mutu ba mai kulawa da shi, amma ita mace idan ka mutu akwai wani zai aure ta, ko tana da kani ko wa ko baffa ko kawo wanda zai riƙe ta. Li'annahu yuba'u alaihi idza ajaza an nafaqati, wanda in ma ka kasa ciyar da matarka ana iya sai da kaddara ka a ciyar da ita. Fatakunu nafaqa ala man yabta'uhu wa yamliku. Thumma qala fi ma ba'du, wanda daga baya aka kawo batun al-khadim, al-khadim wanda shine ya zama dole ka ciyar da shi, tunda shi ma babu mai ciyar da shi illa kai din wanda ke ma hidima, wanda yana iya zama bawanka ne. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta absar, in shi'ta tasaddaqta wa in shi'ta amsakta. Manzo Allah ya ce to kai ne mafi ganin wurin da ya dace a ba da sadaka baya ga waɗannan. Kaga kenan matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera, wajibi ne ka kula da kanka na farko, na biyu ɗanka, na uku matarka, na huɗu waɗanda ke ƙarƙashinka. To amma riwayar da Imam Khattabi yake magana a kai, riwaya ce da ta zo ta Sunan Abi Dawud kuma ta zo a Al-Musnad. Amma akwai hadisin Abu Hurairah har yanzu wanda ya zo ta riwayar al-Imam An-Nasa'i, yana babu sadaqati an bahari ginan. Yanda Annabi ya faɗa hadisin da ya zo a Sunan An-Nasa'i, manzon Allah ya ce tasaddaqu, ku ba da sadaka. Da Annabi ya wannan umarni, sai wannan mutum ya ce in dai dinaru, ina da sule ɗaya. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, kayi maranka sadaka da wannan sula. Kala sai ya ce in dai dinaru, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala zawjatika, kayi sadaka da wannan sule ga matarka. Kala sai ya ce in dai dinarun akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala waladika, kayi sadaka da wannan sule ga ɗanka. Kala sai ce in dai dinarun akhar, ina da wani sule ya Rasulullah. Kala sai manzon Allah ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, kai sadakar wannan sule ga mai maka hidima. Kala sai ce in dai dinarun akhar, ina da wani sule. Kala sai manzon Allah ya ce anta absaru bihi, kai ne mafi basiran wa ya kamata ka bashi sadaka. Amma waɗannan su ne wajibai waɗanda ya kamata a ce an gabatar. Su kaga a wannan riwaya ta al-Imam an-Nasa'i qaddama zawja ala al-walad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da hakkin mace yana gaba da naɗa. Amma a riwaya ta Imam Abu Dawud ya gabatar da hakki na ɗa akan mace. Saboda haka yasa al-Imam Shawkani da wasu malamai suka yi sharhi akan wannan hadisin, domin hatta al-Imam Ahmad shi ma ya kawo riwaya da take gabatar da mace akan ɗa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yadda sa gare shi. Ba wai hadisin Jabir da muka karanta a nan ba, saboda hadisin duk iri ɗaya ne, hadisan iri ɗaya ne, sun zo da bayani guda. In ka dubi Irwa'u Galil hadisin 895 zaka ga takrijin hadisin. Al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar a mujallad na 3 6 shafin 380 ya ce a nan idan ka dubi fahimtar salaf dangane da hakkoki da suke wajaba a kanka, za ka ga cewar ittifaƙan hakkinka shine gaba da na kowa. Wannan malaman sunna ba su yi saɓani a kai ba, saboda duk hadisan gaba ɗayansu bayanin manzo na farko tasaddaq bihi ala nafsika, kayi ma ranka sadaka da wannan suli. Saboda haka ashe hakkin ranka yana gaba da hakkin iyalanka gaba ɗaya, wannan ittifaqan. Amma shin bayan hakkinka kai kanka wani hakki ne yake bin baya? A nan ne aka samu saɓani bisa la'akari da yadda hadisan suka zo. Wani hadisin Annabi ya gabatar da hakkin ɗa akan na mace.
A wani hadisin manzon Allah ya gabatar da hakkin mace akan naɗa, haka kuma salaf suka tafi akai. Ibn Hazmi a littafin al-Muhalla shi ma ya magana akan waɗannan riwayoyi din. Hatta masana hadisi sai ya zamanto fahimta su ta zama kashi biyu. Akwai waɗanda suke gabatar da hakkin ɗa alal zauja akan mace, wasu kuma suna gabatar da hakkin mace wato akan ɗa. Amma shi al-Imam Shawkani sai ya ce fa yanbaghi Allah yuqaddama ahaduhuma alal akhar. Tunda dai hadisan duka hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya gabatar da hakkin mace akan ɗa, a wancan hadisi ya gabatar da hakkin ɗa akan mace. Me ya kamata? Hakkin su ɗaya ne. Abin da ya kamata ka gane kenan. Kuma wannan fahimta ita ce tafi inganci. Bal yakuna ni sawa'u, da matarka da ɗanka hakkin su guda ne. Li'annahu qad sahha anna nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda la shakka shi annabi idza takallama takallama salasa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magana yana maimaita maganar sa sau uku. Fa yahtamilu an yakuna fi i'adatihi iyyahu marratan qaddama alwalada wa marratan qaddama az-zawja. Tana yiwa a lokacin da annabi ya maimaita maganar sa ɗin nan shine a wani karon ya gabatar da ɗa akan mace, a wani karon ya gabatar da mace akan ɗa, fasara sawa'an. Saboda haka ya zama darajar shi guda ne, saboda annabi da saninsa ya faɗi haka. Manzo Allah da saninsa a wannan riwaya ya gabatar da hakkin ɗa, a wancan riwaya ya gabatar da hakkin mace, saboda ya nuna maka me da matarka da ɗanka hakkin su guda ne a wajen Allah. Saboda haka, amma idan ana neman a san hakikatan wanda hakkinsa yake gaba da na wani, al-Imam Shawkani ya ce la shakka hakkin mata yana gaba da hakkin ɗanka, hakkin matarka yana gaba da hakkin ɗanka, musamman saboda wata riwaya da aka samu ta Jabir, hadisin da muka karanta a nan. Akwai riwaya ta Jabir wanda ta zo cikin al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, kuma hadisin ya inganta, yana Gayatul Maram, hadisin 465, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha. Wannan riwaya ce ta Jabir, ka fara da kanka, ka yi ma kanka sadaka. Fa in fadala shay'un, idan an samu rara, an samu ragowa, sai manzon Allah ya ce fali ahlika, na matanka ne. Kaga an samu wata riwaya da ta rinjayar sabanin riwaya ta Abu Hurairah da aka samu saɓani na kalmomi, imma gabatar da da akan mace ko mace akan da. Hadisin Jabir ya zo da bayani kai tsaye wanda babu saɓani. Manzon Allah ya ce ka fara yi ma kanka sadaka, idan an samu ragowa matarka za ta yi wa sadaka. Manzo Allah ya ce fa in fadala an ahlika shay'un fa li qarabatika, fa in fadala an zi qarabatika shay'un fa hakaza wa hakaza. Wato ka fara da matarka gida kenan, sannan makusanta, sannan waɗanda wato suka fi kusanci da kai kafin ka kai sadakar ka waje. Wanda wannan dalili ne da ke nuna cewa babu shakka ciyar da iyali yana gaba da sadaka fi sabilillah, saboda waɗannan hadisai da muka karanta, wanda yana bayanin al-Imam Ibn Hajar a littafin sa At-Talkhis al-Habir. In ka dubi yanda ya kawo hadisan nan, sai da hadisin Abu Huraira da hadisin Jabir, Ibn Hajar ya ce fihi dalilun ala anna al-infaq ala ahli ar-rajuli afdalu min al-infaq fi sabilillah, wa min al-infaq fi ar-rikabi, wa min at-tasadduq ala al-masakin. Ka ciyar da iyalinka ladan ya ɗara sadakar da zaka bayar saboda hidimar addinin Allah, saboda waɗannan hadisai da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu iya. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سليمان قال حدثنا سفيان الثوري عن مزاحم بن زفر العامري عن مجاهد عن أبي هريرة. Wannan hadisin na Abu Huraira, Allah ya kare ya dasa gare shi. An annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, wato hadisin da yana kamar wanda muka yi bayani a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atu dananir, sulalla guda huɗu. Wato manzon Allah zai magana akan sulalla guda huɗu. Sulan zinari shi ake kira ad-dinar. Dinaran a'taitahu miskinan, sule guda ka ba matalaka. Wa dinaran a'taitahu fi raqaba, sule guda ka bayar ta wajen yanta baiwa.
Wato ka ɗauki wannan sule ka yanta baiwa. Wa dinaran anfaqtahu fi sabilillah, kuma wani sule guda ka batar da shi a hanyar Allah, ka ba da shi sadaka kenan saboda taimakon addinin Allah. Wa dinaran anfaqtahu ala ahlika, sule guda ka batar da shi ma iyalanka. Sai manzon Allah ya ce afdaluha, mafi falalan sallallahu huɗu ɗin nan, allazi anfaqtahu ala ahlika, shine wanda ka batar da shi ma iyalanka. Kaga ya saba tunaninmu, dan muna tunanin ya za a ce kuma gina masallatai, makarantu da sauransu, a ce ciyar da iyali yana gaba da shi. Ai ko baka gina masallaci ba, Allah ya ɗauki alkawari addininsa ne kuma shi zai tsare abin shi. Ai duk wani ƙoƙari da kaga ana yi, mutane suna makawunan su ne, amma Islam Allah ya riƙe abinsa da kansa, da kun yi da ba ku yi ba, addinin musulunci zai tabbata har tashin kiyama. Amma ciyar da iyalanka wani aiki ne da yake kanka, saboda haka ka kula da iyalanka yana gaba da duk wata hidima da zaka yi ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihu Muslim, kitabu zakati, babu fadlin nafaqati ala al-iyali wal mamluk, shine hadisi na 995. Kuma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suna cewa wannan hadisin ya mana ishara da cewar taimakon miskini ya fi taimakon fakiri. Daga cikin waɗanda suka gano haka ta wannan hadisin akwai Ibnu Qudama al-Maqdisi a littafi al-Mughni, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulalla guda huɗu, ya ce waɗannan sulalla guda huɗu, sule guda a aqaitahu miskinan, ka ba ma miskini wannan sulan. Manzon Allah bai ce ka ba ma fakiri ba. Waye miskini? Kaga miskini ba shine wanda yana ma da wadatar amma bata ishe shi ba, shine miskini. Idan aka ce fakiri fa, shine wanda ba shi da komi, mabukaci. Saboda la'akari da aya ta 79 ta suratul Kahfi, inji Ibnu Qudama, ya ce da ake magana akan miskinai, ya ba da misalin tafiyar Annabi Musa da Al-Khadir. Lokacin da Annabi Musa ya yi tafiya da Al-Khadir, Al-Khadir yake mar bayani wannan jirgi da suka shiga wanda ya fasa shi da gatarinsa. Yace amma safina fa kanat limasakina, jirgin ruwan na musakai ne. A miskini yana da jirgin ruwa, kaga kenan ba fakiri ba ne wanda ke da jirgin ruwa a ce mai talaka. To ai kuma Annabi sai ya fara gabatar da sadaka ga wannan akan ma sadaka ga fakiri. Kaga kenan ka kyautata zato ga mutane, kar ka ɗauka sai ka ba da sadaka ga matsiyaci sannan za ka samu lada. A'a, ko da a ce mutumin nan da ka ba mu sadaka mawadaci ne, matuƙar wannan mutumin yana da siffa ta miskini, falillahi alhamdu. Miskini shine wanda yana ma da abin hawa. Ibn Qudama ya ce fa akhbara anna al-masakin lahum safina ya'maluna biha. Miskinai suna da jirgin ruwa suna aiki da shi. Wato zaka iya samun miskini yana da motar hawa, miskini yana da motar fasinja, miskini ne saboda bai kai ya fidda zakka ba. Matukar baka kai fidda zakka ba, to kana matsayin miskini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da sulan da aka ba mu miskini, bai magana akan fakiri ba, wanda yana cikin dalilai da yasa wasu malamai ke ganin miskini taimakonsa yana gaba da taimakon ma fakiri, saboda shi fakiri kowa ya san shi, saboda haka zai fi yawan samun taimako akan miskini. Shi miskini matalauci ne, babu wanda ya san yana talauci sai Allah. Zai sa kaya masu kyau, ya hau mota, kuma yana da gidan kansa. Saboda haka idan an tashi fidda zakka ba a lissafi da shi, alhali bashin da ke kansa sai shekara 10 bai gama biya ba. Amma shi wancan da yake ba shi da komai, da ya fita ya gilma ta wancan unguwa, sai wani ya ce kai da Allah zo ga sadaka, da ya bi can sai a bai sadaka. Sai manzo Allah ya ce a ba mu miskini, bai ce fakiri ba, saboda shi miskini al'amarinsa a ɓoye yake, amma fakiri a bayyane yake. Sai babi na gaba, babi 319, ce babu yu'jaru fi kulli shay'in, ada ba ma mutum lada game da dukkan komai, hatta luqmatu yarfa'uha ila fi imra'atihi, har loma da mutum ya ɗauka ya daga zuwa ga bakin matarsa. Manzo Allah yake ana ba wa mutum lada Yu'jaru fi kulli shay'in, wanda shine ma mahallin shahid. Ana ba ma mutum lada a dukkan komai, komi kai kana samun lada. Kaga ya gwada cewar kar ka ɗauka sai ibadar ka ce kawai kake samun lada. Duk abin da kake a rayuwarka ka riƙa kyautata tsammanin ka samu lada a kan shi. Shine al-Imam Bukhari ya ma ba da misali ya ce hatta loma, bayan ka gama cefane ka kawo gida, iyalinka ta dafa abincin, kafin ta ci sai ka ce ki jira ni. Da ka zo ka ɗau cokali kai kake yankawa, kake ɗagawa, kake kaiwa bakinta. Manzo Allah ya faɗi wannan, saboda ka sai kawo hadisi akai. Wato har loma da ka ɗaga ila fi imra'atihi, zuwa ga bakin matarsa. Fi a nan yana nufin fami imra'atihi, har zuwa ga bakin matarsa. In mutum ya ɗaga loma ya kai mata, akwai lada. حدثنا أبو اليمان شين الحكم بن نافع البهراني قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة الأموي عن الزهري، الإمام الزهري شين محمد بن مسلم بن شهاب قال حدثني عامر بن سعد بن أبي وقاص. سعد بن أبي وقاص صحابي من الله، ɗansa shine Amir. Amir ɗin nan ya ruwaito hadisin daga baban shi shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Saboda haka yasa ya ce an Sa'ad bin Abi Waqqas annahu akhbarahu, babansa ya karantar da ɗan, wato sahabin shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya gaya ma ɗansa Amir annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Sa'adin, yanda labarin ya zo. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce innaka lan tunfiqa nafaqatan, lallai kai ba za ka taɓa ɓatar da wata ɗawainiya ba, ba za ka taɓa yin wata ɗawainiya a rayuwarka ba, tabtagi biha wajhallahi azza wa jalla, matuƙar kana neman dacewa da fuskar Allah mabuwayi mai ɗaukaka da wannan ɗawainiya, illa ujirta biha, face an baka lada a kanta. Kun ga a nan ma annabi ya yi sharadi, tabtagi biha wajhallahi, matuƙar kana fatar ka dace da fuskar Allah akan wannan ɗawainiya da ka bayar, illa ujirta biha, face an baka lada akai. Wato abin da yasa ake cewa kana fatan dacewa da fuskar Allah, don babu ladar da ɗan adam zai samu, babu farin ciki, babu ni'ima, babu daɗi da mutum zai samu a kiyama kamar ya ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa makuran lada sai a ce tabtagi biha wajh Allah, kana fatar ka dace da fuskar Allah saboda wannan aiki da kai. Sai manzon Allah ya ce hatta ma taj'alu fi fami imra'atika, har ma abin da ka sanya a cikin bakin matarka. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Iman, babu ma ja'a innal a'mala bin niyyati wal hisba. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan matsayin niyya da kuma matsayin tsammanin a samu lada a lokacin da ake gabatar da aiki. Yana farkon Sahihul Bukhari, yana Kitabul Iman, shine hadisi na 56. Yana Sahihu Muslim, Kitabul Wasiyya, babul wasiyyati bisulus. Hadisin Sa'ad yana da tsawo, ya zo da bayanin matsala ta gado. Mun riga mun yi magana akan hadisin a baya, amma dai a nan babban abu wato shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sa'ad, saboda Sa'ad ya ga cewar ba shi da yara sai ya mace guda ɗaya, kuma gashi yana da dukiya, in ya mutu wannan yar ita ce za ta gada. Saboda haka yake neman izinin manzon Allah ya bar wasiya in ya rasu a raba mafi yawan dukiyar ai sadaka da ita. Shine sai manzon Allah yake karantar da shi, yake nuna masa cewa ai iyalankan nan da zaka bar musu dukiya sadaka kake samu, ba sai ka kai sadakar waje ba, iyalan naka su gaji dukiyar taka, nan ma lada zaka samu. Manzo Allah yake karantar da shi yana cewa har loma da kake sawa a bakin matarka akwai lada a kai. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Wasaya, yana Sunan Tirmidhi, yana Kitabul Wasaya aidan, yana Sunan Nasa'i har yanzu, yana babu Ishratin Nisa, hadisin al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya rawaito wannan hadisin, kuma al-Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisin, yana Kitabul Wasaya. Wato hadisin nan muttafaqun alai, kuma ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaito shi. Hadisi ne mai daraja ƙwarai. Sahihul Bukhari, farkon littafin, babu ma ja'a innal a'mala bin niyyati wal hisba. Manzon Allah ya ce innaka mahma anfaqta, Mahma anfaqta ala ahlika min nafaqa. Manzon Allah yake lalle kai duk abin da ka batar na ɗawainiya ga matarka, fa innaka tu'jar, ana baka lada. Duk abin da ka batar na ɗawainiya ga matarka ana baka lada. Amma annabi yana nufin ai idan kayi abu mai kyau ko idan kayi wa iyalanka abu mara kyau babu lada akai. Saboda haka yasa ake sharadi akai ya zama to aikin ƙwarai, saboda abu na banza baka da lada akan shi. Hatta luqma tarfa'uha ila fi imra'atika, hatta loma da ka daga ka kai bakin matarka akwai lada akai. Daga cikin masu sharhin Sahih Bukhari akwai Ibnu Daqiq al-Eid, ya ce fihi anna thawab fil infaq mashru'un bi sihhati niyya wa ibtiga'i wajhi Allah ta'ala. Wanda wannan hadisin ya tabbatar mana ɗawainiyar da duk kake sharaɗinsa kafin ka samu lada sai niyyarka ta inganta, kuma sai ka yi fatar ka dace da rahamar Allah akan wannan ɗawainiya da kake, sannan za a baka lada. Sai ya ce wa hada asiru, wannan yana da wahala, yana da wahalan gaske. Dole sai mun sa a tunaninmu ya zama a ko da yaushe muna tunani a kansa. Domin me? Akwai hadisin Abu Zarr al-Ghifari wanda annabi yake gaya masa habbai cewar hatta ta jima'i mutum yana samun lada. Sai sahabbai suna mamaki, ya Rasulullahi, mutum yayi jima'i ya bi cire sha'awa sannan ya samu lada? Sai manzo Allah ya ba su misali yake ce musu, a to ba ku gani inda zai cire sha'awar ta haram ina ce zunubi zai samu, to idan ko ya cire sha'awar ta hanyar halal lada zai samu. Amma ba wai jima'in kadai ke sa ka samu ladan ba. Ibnu Daqiq ya ce sharadi a samu niyya, sannan ibtiga wajhi Allah ta'ala huwa al-ihtisab, wato kai tsammanin ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ko kai tsammanin ka samu lada, to duk abin da zaka yi, zaka yi ƙoƙarin daidaita shi da sunnar Manzon Allah. Hatta jima'in naka daga iyalanka zaka yi ƙoƙarin daidaita shi da sunnar Manzon Allah, saboda kana fatan ka samu lada, kaga kenan ba za ka saba ma Allah ba. Yace wannan yana da wahala idza aradahu muqtada shahawa, fa inna dhalika la yuhassilu al-gharada min as-sawab hatta yabtagi bihi wajha Allah. Idan da ya zamanto sha'awarka tana haɗe da wani abu da zaka aikata, to sai kayi niyya kafin da kake samun lada a kansa. Ya shakku taklifu hadha al-qasd mimma yashubuhu, wanda dama tsarkake wannan niyyar ita ce take da wahala. Wa kad yakunu fihi dalilun ala anna al-wajibati idza uddiyat ala qasdi ada'i al-wajib, hatta farilla idan an isar da ita wannan farillar ai fatar a samu lada a kanta. Misali sallah, sallah farilla ce, kar ka ɗauka farilla ce kana ta yin sallah kawai saboda farilla ce. Duk sa'ilin da za ka yi alwala ka yi fatar ka samu lada akan alwala. Duk sa'ilin da za ka yi sallah ka riƙa roƙon Allah wannan sallar ka samu riba a kanta. Wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da manzo Allah yana cewa hatta loma da zaka daga wato ka kai bakin matarka, wanda shine malamai suka ce wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu zama da iyali, har ma abin da ke ƙara danƙon soyayya a tsakanin miji da mata. Kaga manzo Allah yana bai ce maka ni ina haka ga matana ba, sai ce har lomar da miji ya daga ya kai bakin matarsa. Me yake karantar da mu? Mutum nawa ne yake haka? Ka taba yi ka daga loma ka sawa matarka baki? Saboda haka ya ce taktadil mubalaga fi tahsil al-ajr bin nisba ila al-ma'na. Idan kai la'akari da ma'ana, wato annabi ya kai makura ne ta wajen misali gare ka. Kuma duk wanda yake ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah to zai ƙoƙarin kamantawa ko da ba a yi daidai ba. Allah ka samu iya. A littafin Umdatul Qari haka nan Al-Hafiz Al-Aini yana sharhin wannan hadisin, mujallal na farko shafin 319, ya ce fihi tamsilun bil luqma mubalaga fi husul al ajr, li anna al ajra idza thabata fi luqmati zawja ghayr mutqarra. A ce loma ka daga ka kai bakin matarka babu wanda ya saka, ai abin da aka ce ma ka bata abin da za ta ci, amma daga lomar ka kai bakinta aka ce akwai lada, kaga ba a saka ba. Sabata fi man aqama al muhtaja kisra, kaga kenan idan ka ciyar da wanda ke da buƙata lalle za ka samu lada, komai kankantar abin da ka bashi, komai kankantar abin da ka bayar za ka samu lada. Al-imam an-nawawi ya ce hadha bayanun liqa'idatin muhimma.
Wannan hadisin ya zo da wata ka'ida, ka'idar ita ce anna ma urida bihi wajhullah sabata fihi al-ajr. Duk abin da aka yi nufin a dace da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da aka yi fatan a samu lada, to za a rubuta lada. Wa in hasala li fa'ilihi fi dhimnihi habbu nafsin min ladha aw ghayriha. Ko da a ce ka samu biyan buƙata, kamar misali za ka ci abinci sai ka yi fatan ka samu lada, kaga abin da ka ci ka samu biyan buƙata, ka kashe yunwa. Za ka sha ruwa kai fatan ka samu lada, alhali ruwan da ka sha din ka kashe kishi. Jima'i za ka yi da iyalinka kai fatan ka samu lada, baya ga cewar sha'awa ka cire, amma duk da haka kuma akwai lada saboda wannan fata da kai. Saboda haka yasa al-Imam an-Nawawi ya ce ka'ida ce kai fatar ka samu lada akan ayyukanka. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da wannan. Akwai abubuwa guda uku waɗanda ya zama dole musulmi ya riƙe su a rayuwar shi. Ayyuka ne na zuciya. Waɗannan abubuwa guda uku ayyuka ne na zuciya. Da farko al-mahabba, shine son Allah. Wato duk aikin da za ka yi idan babu son Allah babu lada. Wajibi ne ka sani al-mahabba dole a same ta. Na biyu ar-raja'u, kai fatan ka samu lada akan aiki. Na uku al-khawfu, ka ji tsoron ba kai daidai ba, ta yiwu ka rasa lada. Abu uku ɗin nan dole sai suna haɗe. Yashmalu raja'a sawabi wal ajr min Allah ta'ala, wanda yana ya ƙunshi kai fatar ka samu ladan Allah, ka duka tsoron abin da ka aikata ba za ka yi kuskure, saboda haka za ka yawaita istighfari. Sannan kuma aikin da duk kake a samu son Allah a cikin wannan aikin. Idan zuciya ta rasa ɗayan uku ɗin nan, to aikin banza ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka duk aikin da za ka yi, ka riƙa samu zuciyarka abu uku ɗin nan. Akwai son Allah a zuciyarka wannan abin da kake? Misali sallah. Sallah da kake akwai son Allah akan sallan? Da yawa sallar da mutane suke ta al'ada ce. Yana sallan Allah Allah yake yayi ya gama, saboda haka yana yin ta da sauri, saboda al'ada ce ya riga ya saba. La, amma idan akwai son Allah, wannan sallar dole za ka yi ta da tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinta. Na biyu, wannan sallah ka riƙa fatan ka samu lada da ita. Na uku, wannan sallar ka riƙa tsoron baka dace ba, akwai kuskure da aka yi. Kaga kenan dole zaka biyo baya da istighfari. Idan mutum ya hada uku ɗin nan, to ya dace kenan da rayuwa ta ƙwarai. Kar ka ɗauka sai ibada kawai, duk rayuwarka gaba ɗaya, duk abin da zaka yi, ko menene zaka yi, tufafi zaka ɗinka, ruwa zaka sha, abinci zaka ci, waɗannan abubuwa guda uku dole a samu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wanda ya nuna cewar sallarka, idan aka ce nusuki ya ɗauki fassara daban-daban. Daga cikin fassarar da malamai suka yi akwai dini, tunda an ce inna salati, saura kuma sauran addini. Wato ma'ana inna salati wa dini wa mahayaya wa mamati kulluhu lillahi rabbil alamin. Wato rayuwa ta gaba ɗaya da mutuwa ta duk don Allah ne. Saboda haka yasa kar ka ɗauka sai ibada kaɗai ake buƙatar a samu abubuwa guda uku ɗin nan. La, Ibn Qayyim Jawziya ya ba da misali a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na farko shafi da 517. Yace alqalbu fi sayrihi ila Allah azza wa jalla bi manzilati at-ta'ir. Zuciyar musulmi idan tana tafiya, domin babu inda muka dosa face ga Allah. Ina za mu? Mun doshi wajen Allah ne, ko ba haka ba ne? Shi sa Allah yake cewa gare ni kuke dawowa, saboda ba inda muka dosa face wurin Allah. To tafiyar da muke, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce zuciyar musulmi tana kama da tsuntsu. Fal mahabbatu ra'suhu, son Allah shine kan tsuntsun. Wal khawfu war raja'u janahahu, fatar a samu lada, tsoron an rasa lada su ne fukafukan wannan tsuntsun. Kan tsuntsun shine mahabbatullah, fuffuke guda al-khawfu min Allah, fuffuke guda kuma raja'u min ar-raja'u min Allah. Sai ya ce faman salima ra'su, famata salima ra'su, idan kan tsuntsu ya kuɓuta, wal janaha ne fukafukai biyu sun kuɓuta, suka zamanto suna da lafiya, fa ta'iru jayyidu tsayarani, to wannan tsuntsun tafiyarsa tana da kyau, tafiyarsa tana da kyau kuma zai isa inda zashi. Sai ce wa mata quti ar-ra'su, idan aka yanke kan tsuntsu fa, Matar ta'ir, tsuntsu zai faɗo ya mutu. Saboda haka yasa idan aka ce zuciyar musulmi babu son Allah, to wannan aikin da duk yake aikin banza ne, kamar matacce ne, wato zuciyar kamar matacciya ce. Wa mata fuqidal janahani, idan aka ce an rasa fuffuke na dama da na hagu, fa huwa qurdatun li kulli fa'idin wa kafir. Ga tsuntsu da kai, kaga akwai son Allah kenan, amma tsuntsun ba shi da fukafukai guda biyu, kaga ba zai iya tashi ba. Sai Ibn Qayyim ya ce to idan mai farauta ya gan shi nan da nan zai buge, sannan idan kyanwa ta gan shi nan ma za ta kama. Duk wata dabba da ke farauta in ta ga wannan tsuntsu ta samu abinci. Saboda haka yasa halakar wannan tsuntsun ta fi tabbata akan tsiran wannan tsuntsun. Don haka yasa kar ka saki jiki da cewar ayyukanka an karɓa, kuma kar ka ki fatar Allah ya karɓi abin da kake aikatawa. Wato ya zamanto dan adam yana tsakanin alkhawfu war raja, yana tsakanin tsoron ba a karɓi aikinsa ba da kuma fatar an karɓi wannan aikin. Saboda haka zai riƙa daidaita tafarkinsa wato akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce amma malaman sunna suna cewa matuƙar kana da rai haka ake so, karkarin jayar da ɗaya akan ɗaya. Yanbaghi lil qalbi an yakuna al ghalib alaihi al khawf, idan ma za a rinjayar to ya zama tsoro shi ya fi rinjaya. Sallar da na yi ka riƙa tsoron kai anya sallar na akwai kurakure, kar ka riƙa tabbatar ma kanka cewa sallar nan kayi ta daidai, domin idan kana tabbatar ma kanka sallar akwai kuskure to za ka riƙa yawaita istighfari. Kaga istighfarin nan zai kawar da duk kurakuran da aka samu. Amma idza galaba alaihi raja'u fasada, duk sa'ilin da mutum ya rinjayar ma kansa cewa ayyukan da yake aikatawa ai an karɓa, to ƙarshen ta abin da zai faru shine halaka. Wannan mutum zai za a wayi gari yana ganin ya tsira, har ma zai iya ba mu wani tsira. Allah ka tsare mu. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku dole ne mu sa su a cikin zukatanmu a koda yaushe. Duk abin da mutum zai aikata ya riƙa sanya fatar ya samu lada akan wannan aiki a wajen Allah subhanahu wataala. Wanda wannan ya zo a cikin Alqur'ani. In ka dubi tafsirin wannan ayar da Allah yake cewa ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. Wannan aya ta ɗauki abubuwa guda uku ɗin nan gaba ɗaya. Malamai suna cewa hatta Fatiha da kake karantawa a sallah ta ɗauki uku ɗin nan, domin duk sa'ilin da kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wannan kana rinjayar da fatan lada ne. In ka ce Allah wato mai siffa ta jin kai, siffar zati na jin kai, sannan mai siffa ta aikinsa akwai jin kai, kaga kenan kana fatar ka samu rahamar Allah kenan a duniya da lahira. Kaga an samu arraja'u. Idan ka kawo maliki yawmiddin an samu alkhawfu, saboda tsoron haɗuwarka da Allah a ranar kiyama. Wannan tsoro zaka riƙa kada a tashi a kiyama ya zama to baka dace da rahamar Allah subhanahu wataala ba. Farko alhamdulillahi rabbil alamin ya tabbatar da almahabba. Saboda haka yasa Fatiha ma ta ɗauki abubuwa guda uku ɗin nan. Ayoyin Alqur'ani da dama malamai suna ba da hujja akan su, suna ba da hujja da su akan cewa ayyuka da muke aikatawa mu riƙa rinjayar da wato fatar mu samu lada da kuma tsoron mun rasa wato lada akan wannan abin, saboda mu hada da istighfari. Allah subhanahu wataala ya ba mu lada abin da muka dace da faɗansa daidai, ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.